Yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Burkina Faso, Mali har yanzu dai tana nan kuma za ta fara aiki a kwanan nan domin magance matsalolin masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara. Ƙasar Mali, Burkina Faso da Nijar bayan da za a iya cewa suka samu nasarar haɗa kansu, a yanzu haka dai ana ganin cewa an fara samun sauƙin wato kai wa sojoji ɗauki ɗaiɗai da ake musu, ko kuma a ce kwanton ɓauna da masu tayar da ƙayar baya, ma'ana 'yan bindiga a yankunan Sahara suke musu, da kuma wasu yankuna na bodojin Najeriya da Mali da kuma ita kanta Chadi. Sai dai za a iya cewa ɓangaren wato abin da ya shafi yankunan Maiduguri da kuma wasu yankunan na Chadi ana samun 'yan matsaloli wanda za a iya cewa har yanzu ana fama da wannan ɗauki ba ɗai wato ɗaiɗai wanda za a iya cewa ake ci gaba da yi ma sojoji kwanton ɓauna kuma suke rasa rayukansu. Sai dai wasu na ɗora laifin daga wato sojojin juyin mulki, wato rundunar tsaro ta wato Janar Tiani, wadda za a iya cewa suka karɓi gwamnati a hannun shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu haka ma kuma 'yan ƙasa sun fara wato cece kuce dangane da halin da ake ciki, a musamman ma takunkumai da aka kakaba ma jamhuriyar Nijar, wanda shine ummul aba'isin jefa ƙasar ta Nijar yanzu cikin wasu halayen da wato za a iya cewa ba masu daɗi ba ne. Firaministan ƙasar na Nijar Murtala Zein wato yana ci gaba da ziyarar manya-manyan ƙasashen duniya irin su Saudi Arabia, Kuwait wato da Indonesia da kuma Rasha da kuma wato a ƙasar Koriya ta Arewa. Kamar yadda muka kawo muku rahoto jiya, wato a shugaban wato sojojin na Nijar ya yaba ko kuma ya tura wakilci wato na Firaministan Nijar ɗin inda ya sauka a ƙasar Saudi Arabia. Tuni dai Firaministan ya gana da wasu 'yan Nijar mazauna ƙasar Riyadh, wasu ƙasar Saudi Arabia, ma'ana a birnin Riyadh, lokacin da ya sauka kuma yake ganawa da wato Yarima Salman bin Abdulaziz wato na ƙasar ta Saudiyya. An fara zargin Janar Tiani da mallakar wasu manya-manyan katafaren gidaje wato a birnin Niamey, wanda za a iya cewa hakan na iya tayar da ƙura a salon siyasar ta jamhuriyar Nijar ko kuma a wannan mulki da suke, wanda suke ganin cewa mulki ne wato na ceton ƙasa da kuma wato ƙwato dukiyar al'umma daga hannun mahandama. Sai dai kuma wasu na ganin cewa batun ƙirƙiro ko kuma gano wato wasu manya-manyan gidaje mallakin Janar Tiani, wanda ake zargin cewa a hawansa wannan mulki wato kwana-kwanan nan ya mallaki waɗannan gidaje, wato hakan ya fara ba mutane mamaki da kuma ban tsoro dangane da halin da wato Nijar ɗin ka iya shiga. Ku tafka muhawara a kai.